Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan unguwa mai albarka saboda buɗe wannan masallacin da Hajiya Mariya Sanusi Dantata ta gina. Wannan shine masallaci na biyu wanda ta gina da Allah ya mana muwafaƙar buɗewa. Ubangiji subhanahu wa ta'ala shi ya halicci sammai da ƙasai da abin da yake cikinsu. Sannan shi ya zaɓi a cikin abin da ya halitta abin da ya ga dama ya zaɓa ya keɓance shi da wasu baiwawaki keɓantattu. Ya zaɓi mala'iku a cikin bayinsa, ba sa saɓa masa umarni, suna aikata abin da ya umarce su da shi. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Sannan a cikin mala'iku da mutane ya zaɓi manzanni, ya zaɓa mina mala'ikati rusulan wa minan nas. A cikin manzanni ya zaɓi manzanmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A cikin birane ya zaɓi Makka a cikin birane. Cikin dararruka ya zaɓi Lailatul Qadr. A cikin wuni na shekara ya zaɓi Yawm Arfa. A cikin watanni ya zaɓi watan Ramadana. A cikin wurare a ƙasa ya zaɓi masallaci, ya zama babu kamarsa. Kamar yadda cikin hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ahabbul biqa'il ardi ila Allah masajiduha wa abghaduha aswaquha. Mafi soyuwar wurare ga Allah inda ya fi so a duniya ga baki ɗaya masallaci, masallatai. Inda ya fi ƙi kasuwanni, amma ba cewa aka yi kasuwanci haramun ne ba. Kada a yi wa hadisi mummunan fassara, saboda me? In an je neman kuɗi lokacin ake mantawa da Allah. Duniya aka sa a gaba. Za ka inda ake masallaci kuwa in an zo wajen tunawa ne da Allah. Fi buyutin adina Allahu an turfa'a wa yuzkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zakat yakhafuna yawman tataqallabu fihi al-qulub wal absar. Saboda haka masallaci Allah yana son sa, saboda a masallaci aka fi kusancin Allah, aka fi tuna shi. Shi kuma yana son a tuna shi, yana son a ambace shi. Fadhkuruni azkurkum, ku tuna ni, ku ambace ni, zan ambace ku. Ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran kathiran, ku ambace shi ambato mai yawa. Man dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi, wa man dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in afdalu min mala'in. Ga sunan hadisai da ayoyi a kai. Sanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara zuwa Madina, abin da ya fara yi ya gina masallaci. Kuma da ana gina masallacin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da hannunsa ya musharaka, yana ɗaukan tubali da shi aka gina. Ba zama ya ce da sahabbai ku je ku gina masallaci ba, sai da ya sa hannu da hannunsa yana da shi aka yi aikin. Sannan da ya gina masallacin nan, ba a gina shi kawai don sallah ba, ana gina shi ana sallah. Masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a nan ake haɗuwa a shawara, a nan ake karɓar baƙi, a nan ake shirin yaƙi, a nan aka dinga yin hukunci, aka dinga yin shari'a, a nan ake ɗaurin aure. Dukkanin maslaha ta al'umma ta duniya da lahira, masallaci shine markazi. Shi yasa Allah yake son a raya shi. Raya masallaci da ake cewa A raya masallaci, imaratul masajid, farkonsa shine ginawa irin wannan wanda hajiya ta yi. Amma bayan an gina, yana cikin raya masallaci ya zama abin da aka ce a masallaci ana yi. A yawaita zuwa masallaci ana yin sallah. Sallah ba sallar Juma'a kadai ba, hamsu salawati a zo. A yawaita zama a masallaci ana karatun Alƙur'ani. A yawaita karantar da addini da kira zuwa addinin Allah da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yawaita zikiri da istighfar da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin masallaci yana cikin raya masallaci. Tsaftace masallaci da sa turare da gyara shi da kula kada a sa wani abu na ƙazanta a cikinsa yana cikin raya masallaci. Za a gina masallaci mai kyau da fenti, bayan wata 3, 6 sai a zo a tarar mutane wani ya zo da miyar kuɓewa ya shafa, wani ya yi kaki ya tofar da yawu. Wannan duk haramun ne. Wata mata dattijuwa tsohuwa a Madina tana sharar masallaci, tana turare shi, tana tsaftace shi, sai ta rasu da daddare. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka zo, saboda ba sa son su dame shi yana bacci, sai suka yi mata sallah. Da ya tashi da asuba an yi sallah, sai suka ce masa, "Ai matan nan mai sharar masallaci ta rasu." "Ina take?" "Ai mun riga mun yi jana'iza, Rasulullah, mun riga mun binne ta, ba ma son mu tashe ka." Sai ce, "Mu je inda ku binne ta." Da aka je sai ya tsaya a kabarin ya sake mata sallah. Bayan ya yi sai ya ce, "Waɗannan kaburburan dukkaninsu da kuka gani mamlu'atun zulma, a cike suke da duhu, amma Allah subhanahu wata'ala ya haskaka su albarkacin wannan sallar da wannan mata." Aikinta sharan masallaci, ba ginawa ce ba. In baka da kuɗin ka gyara, kana da kuɗin ka share, ka share. Kana da halin sharewa, ka share. Kana da halin sayan fitilar kwai in ta mutu, kada ka tsaya sai ciyama na local government ya kawo fitilar kwai, ka je ka saka. Kana da halin kawo abin gogewa, ka goge. Kana da halin kawo turaren wuta, ka kawo turaren wuta. Kana da halin taimaka masu itikafi, ka kawo musu abinci. Duk wannan raya masallaci. Saboda haka wannan masallaci an gina muku, ko kuma aikinku ne ku raya shi. Kuma Allah ya yi wa waɗanda suka yi raya masallaci shaida: "Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata zakata wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin." Waɗanda suke tsaye da sallah, suke ba da zakka, suka yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ba sa tsoron kowa sai Allah. Allah ya ce su ne suke raya masallaci. Kuma ya ce waɗannan sun kasance waɗanda suke a cikin waɗanda Allah ya shirya. Saka shaida ce. Wanda yake mushriki an haramta, Allah ya hana shi ma ya raya masallaci. Saboda haka muna kira ga mutane, ga al'umma, a raya wannan masallaci. Kada a tashi daga nan shi kenan sai Juma'a Juma'a a zo. Idan kuma an zo, duk abin da na kazanta ba kuma abubuwa da yawa mutane a kunne za a zo masallaci, masu cin ɗanyen albasa a daina, masu cin tafarnuwa a daina, wani abu mai wari a bakin ka ka daina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya zauna a masallaci, mala'iku su ne makwabtansa, kuma mala'iku suna cutuwa da abin da ɗan adam yake cutuwa da shi. Ba sa son wannan warin, ba sa so. Wanda kuma yake fitowa ya zo masallaci cikin duhun dare, ya tashi ya zo masallaci, ran tashi alkiyama zai samu haske a gabansa saboda wannan fitowar da ya yi. Za ka yawaita zuwa masallaci, ana kaiwa ana kawo, ana kaiwa ana kawo. Manzon Allah sallallahu alaihi idan an yi sallah ya tafi, hankalinsa baya kwanciya sai wata sallar ta zo.
In lokaci ya zo sai ce da Bilal, ya ce ka hutar da mu da kiran sallah a ina, saboda shi ya ce qurratu aini fi salat, sanyin idaniya ta a cikin sallah yake, mutum zuwa yake ya munajati da ubangijinsa. Wannan shine raya masallaci. Sai haka muna addu'a ga ita da ta gina wannan masallaci. Sayyidina Uthman bin Affan a cikin hadisi yana cewa man bana lillahi masjidan yabtaghi wajha Allahi bana Allahu lahu baitan fil janna. Wanda ya gina wa Allah masallaci, abin da yake nufi da gina masallacin nan shine yardar Allah subhanahu wataala, to shi kuwa Allah zai gina masa gida a cikin aljanna. Sai kuma ne mata addu'a Allah ya gina mata gida a cikin aljanna. Allah ya saka mata da alkhairi. Duk wanda suka taimaka wajen wannan, Allah Ubangiji ya ba su lada. Ko kuma Allah ya ba ku ikon raya masallaci. Ƙasar nan tamu Allah ya ba ku ikon raya masallatan Allah da raya addinin Allah da raya wannan wata na Ramadana daransa da ranarsa. Na yi ƙoƙari na zo na buɗe saboda ina kwaɗayin watakila za ku samu sallar tahajjudi, za ku samu sallar ashan, za ku samu sallar juma'a a cikin masallaci. Zai zama kun raya masallaci ne ƙoƙari na zo kafin a fara wannan wata mai albarka. Allah ya
Allah cika lada.
Saka da alheri.
Allah
ƙara mai.